Kwanci a kasa haɗa.
Barka da zuwa.
Sannu
Sannu da zuwa hajiya. Lafiya lau.
Sannu, ya gida?
Lafiya kalau wallahi.
Ya aiki?
Mota ce ta samu matsala ne?
Eh wallahi, na kasa gane motar ne. Idan ana tuƙa sai in ga tana wani iri dai, kamar akwai wata matsalar da ke damun motar.
Allah sarki. Ƙwarai ko, mu da professional, ai duk garin Kano babu garejin da kai nan garejin namu iya gyara.
To a gyara mana. Shi yasa na kawo motar a duba ta a gani.
Cuwa-cuwa babu iyaka, garejin mato, damfara babu iyaka, garejin mato. Ha'inci ba.
Hajiya, wannan motar na jiyo matsalarta. A dalilin da ya saka kina bawa waɗanda suke wankin mota, to sikiyarin motar ya ɗan ansa. Sannan kuma ya yi tsatsa, dole sai an zare shi.
To.
Sannan a cikin motar take daga ƙasa akwai wani abu shi waje abin nan lamfat, dole sai an cire shi, to za a ƙara ɗora wani. Sannan akwai wani abu da ake cewa injection. Yawwa, injection na mota shi ma ya mutu hajiya. In ba haka ba aka baki da wannan motar sai ki haɗari.
Subhanallah.
Wallahi sai ki haɗari hajiya.
To ba matsala, duk a gyara.
To abin da za mu yi guda ɗaya ne, lissafin ki ina jin ba zai gagara ba. Tun da har Allah ya sa aka kwatanto miki wannan gareji, mun iya gyaran mota fiye da tunaninki. Ya gaba ɗaya ba za ki kashe 250,000 ba.
A gaskiya ta yi yawa.
Ya yi tsada.
Ya yi yawa, ai sassauci ya yi yawa.
To bari mun haɗa ki da ogana. Amma hajiya, in ba za ki damu ba, yanda na ganki ɗin nan haka hajiya, ko za ki bar lambar wayarki?
Ya zan baka numban waya na? Ni fa matan aure ce. Ya zan yi baka numban waya? Gyara fa na zo yi. Ogon naka bai garejin ne?
A yana nan.
To a kirawo shi ya zo.
Abin da yasa kika ji ina miki bayani yanda harkokin ki zai zo cikin sauƙi, ni zan miki gyara. Amma ogana shi.
Inda hali a kira mu ogan naka ya zo. Inda hali.
Duk da haka dai in kin koma gida ai na ji in jikin isa lafiya saboda hanya.
Ya zo ya mun abin da ya kawo ni na wuce.
Da ya haɗa ki da ogan nawa.
Eh, kira mu ogan kan da hali.
Tunani nake kar ogana iso. Hajiya, in kuka haɗu da ogana.
Ikon Allah.
Sauki nake nema miki.
Ba zai yiwu ba, ina da aure nace maka bai yiwu baka numban waya. Wai ka kuwa san aikin ka kuwa?
Ai na da ba komai hajiya, bari in kira shi. Oga! Oga!
Garejin mato, garejin mato, garejin mato, garejin mato. Garejin mato akwai badakala, a kwanci a kasa haɗawa sai garejin mato.
Gane?
Cakwakiya ka kawo abu a canja ma, ko a jangwalon wata matsalar sai garejin mato.
Na riga ma da na gama gyaran.
Gaskiya ne, aiki yayi kyau sosai.
Aiki yayi, na gama komai.
Gaskiya ne, to kina ji? Gaskiya fa akwai matsala fa. Na fahimci cewa oga akwai matsala, saboda in ya tashi shigowa cikin gurin nan kewaye kewaye yake, ba shigowa yake ta hanya ba.
An zo wurin. Ni na rasa kan gane halin oga kwana biyu. Gaba ɗaya lamarinsa ya canza, ina tsoro aiki ya buɗe mai fa.
Ai tun da na ga alamunsa na san akwai matsala. Amma kin san ni ina da nan.
Akwai ka da kwanya na waje.
Kai kai, salamu alaikum. Kai.
Wa alaikum assalam. Mai gida lafiya?
Na zuwa. Na nan ne. Saboda an tabbatar mun da cewa nan ne. Tun da na je can aka ce kun tashi, ina da yaƙinin nan ne.
Ina wai?
Ina mai gidanku tukunna, ina zuwa malama. Ina mai gidanku?
Mai gida. Farko dai kai mana sallama. To amma kuma mun ga hukuma.
Kaga wannan ba shine matsalar ka ba, yanzu ina ne mai gidanku? Saboda ba yadda za a yi daga tafiya kwana biyu da iyali na ba. Ka masa gyaran mota ya cuce ni? Ba zai yiwu ba.
Na gan ka zo da ma'aikata.
Ba dole in zo da su ba. Kwana na biyu a garin nan, na fa zo daga nesa nake da ni da iyali na. Kuka caje ni, kuka bar salwantar mun da mota, kuka rinka tambaya ta kaza kaza. Ofisa, ka gan su nan.
To yanzu ni ne ogan gurin.
Ban yadda ba. Yana ina?
Ai ni ne ogan gurin, kuma duk nan gurin ni kaɗai ne oga, kuma duk ni dai ina da mutane na a nan gurin wanda nake aiki.
Ka ce kai ne mai gidan garejin nan ko?
Eh, ni ne mai gidan nan.
Ai kyau. A baya ga kai din kana da wasu yara ne da suke aiki a ƙarƙashin ka?
Ina da yara da yawa a nan gurin wanda suke mun aiki.
Ba nan ne garejin matan ba? Yana ina mai gidan naku?
Mato kuma?
Mato ƙwarai da gaske.
Ayya, Ayya ka ce kuskure kai to ai nan ba sunan shi garejin mato ba.
Ai ni ne nan ogan gurin nan. Nan gurin ina da yara ga sunan duk suna ayyukansu.
Kuma ni ne oga a cikin wannan gurin, dan haka nan ni ne.
Kai ne oga a nan?
Ni ne oga a nan gurin, kuma ba suna na Mato ba.
A jimana. Idan ka ga wanda ka ba aikin naka zaka iya gane shi.
Kwarai da gaske. Shi ma din ina tantama dan dai ban gama shaida shi ba ne ba, amma zan gane ko ma wane ne in
Kalle ni fa ni dai.
Ka kira min yaran da Allah.
Ya Zara!
Garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato.
Yara ne?
A ba gyara ba ne. Me ya faru ne?
Baki muka ne?
Eh, cewa aka yi kirawo mutane na da suke cikin wannan kamfani nawa. To dai matsala ce ta faru a wani guri, to kuma suna tunanin nan ne.
To tunda motar tasa ta lalace oga, aje a kai mu mama ɗauko ta.
A'a, ba wannan ba ne. Ba lalacewa ta ba, mota ce ta salwanta ta wannan bawan Allah. To shine sai yake tunanin nan ne. To kuma ka gani ni waye ogan gurin nan? Ba ni ne ogan gurin ba?
Kai ne.
To ka ga magana kuma waye
Ban Allah, nan ba nan gane garejin da kake nema ba.
Yanzu dai duk ku yanke mana zance da Allah malamai.
Batan kai suka yi, ai na san batan kai ne.
Ke.
A sannu ranka ya daɗe.
A dalla ka duba cikin su ko akwai wanda kake zargi.
Garejin Mato, garejin Mato.
Ofisa babu, amma kuma in na gansu zan shaida su. Ina ga ba iya su kenan ba.
Su kenan yalla bai, ba kowa a nan gurin, wa'annan su ne ma'aikata na. Sai dai akwai dai wa'anda dai gobe ko jibi ko gata za suna iya zuwa. Akwai ma'aikata da ake ɗiba ko yaushe ana iya ɗiba, ko shi yanzu ya kawo wani ya ce yana so a koya masa, za mu iya cazarsa ko kuma mu koya masa dan Allah.
Abinda nake so da kai.
Na'am yalla bai.
Na farko dai da Allah kaga halin da bawan Allah nan yake ciki.
Na'am.
Da fatan in mun zo neman wani abu zaka ba mu haɗin kai.
Insha Allah a shirye nake ba ku haɗin kai in Allah ya yarda.
Zo mu je.
Sai haƙuri. Allah ya bayyana gaskiya. Allah kiyaye ofis.
Garejin Mato akwai badakala. A kwanci a kasa
Kai, ina zuwa ƙarfe nawa? Na ce muku ku zo ƙarfe 8 zuwa 8:30, sai ƙarfe 9 za ku zo.
Gosulo muka samu a hanya sai sa
Ka yi haƙuri.
Ta wuce. Kai, akwai matsala fa. Amma mai gida na ga ya bullo ta nan ya kewaya ta baya. Ku zo mu je.
Garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato akwai badakala. A kwanci a kasa haɗawa sai garejin Mato. Cakwakiya ka kawo abu a canja ma, ko a jangwalon wata matsalar sai garejin Mato. Cuwa-cuwa babu iyaka. Garejin Mato, damfara iyaka.
Sata a hankali. Sata a hankali.
Garejin Mato. Ha'inci babu iyaka.
Mota ta gyaru.
Garejin Mato.
Gaskiya ne.
Yau, oga sannu da zuwa.
Gaskiya ne.
Garejin Mato. Zamba cikin
Amma ba kun bani mamaki ba. Na je na ga wancan aikin. Kun yi su sufuli mai kyau. Kuma ga wannan ma. Ni da tun farko ma na san da kuma ai wallahi da ma ni zan gayyace ku ba ma kuwa ku kawo kanku ba.
Ai oga wajen aiki da ka san agogo haka muke wajen aiki.
Wannan da kake gani injiniyarin ne.
Ƙwarai ko.
In dai ɓangaren injini.
Na ƙware.
Wannan bata a tada mota. Ni kuma in dai aka ce kafa to an zo wajen.
An zo ka kat.
Ai na ga alama tun daga waya.
Garejin Mato, garejin Mato.
Yanzu akwai wata mota kuma da za mu ƙara.
Mato, garejin Garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato akwai.
Normal ne yayi. Da ba za ka yi mun ne.
Sai mai gida, gunka na zo fa, wallahi akwai wata matsala ne.
Kaga, ku karasa aikin.
To oga, an gama.
Garejin Garejin Mato.
Kai, kai, da wannan ashe bai ɗauri.
Wannan kayan da muka ɗan ansa kwanaki mun je mun yayyanka su, ko sai da su ma ba fara yi ba, kawai sai ga kulawa sun zo sun samu suwawa. Yanzu so muke an ba mu kura da shi a ɗan juya.
To ba wani abu.
Kafin wani satin ya wuyan Allah.
Ba wani abu, ka gane? Ta wannan ka ɗan rage da ita.
Okay, Eh, to Zan turo yaro ko tip ɗin ne.
Kakka damu, kawai normal. kawai ka je, za mu yi magana. To ba matsala, ba matsala, ba matsala.
saboda
Ka je kawai za mu haɗu. Ah, yalla bai.
Eh, ya gari?
Wallahi normal, wallahi ashe ka ƙara so.
Eh, na ƙara so.
Eh, lafiya dai?
Saurare ni da kyau.
Na'am.
Abin da nake buƙata da kai, ka bani haɗin kai in nemi abin da nake nema, domin na san komai na kuma gane komai. Ka zauna lafiya, mu ma ka sauƙaƙe mana aikin.
To.
Me ka gani?
Ni ne dai shugaban gurin nan, kamar inda na gaya ma a baya, amma neman alƙawari akwai wani mutumi ma da yake zuwa, shi ma yake dan yin aiki a nan, yana dan zuwa dan jifa jifa yana aiki. Amma ka bani lambar wayarka, in ka bani lambar wayarka, duk inda ake ciki kawai in dai ya gangaro zan kirawo shi, zan kirawo ka a waya ka zo ka gani. In ma dai shine dai normal ne, in ma ba shi ba ne ba dai normal ne. Amma ni kowa na gama nuna ma, mutum ɗaya ne ya rage ba nuna ma. Daman tun a lokacin ma na so in yaɓa ma, amma normal ne.
Garejin Mato.
Zan baka lambar waya. Amma ta yaya zan gane wannan yarjejeniyar ta da
Eh, normal ne.
Billahi wa rasul.
Insha Allah.
Kada in samu tasgaro.
Baka da wata matsala.
Thank you very much.
Na gode. Ban baka lambar waya ba, ka wayar ta kan baka lambar waya.
A ni ne zan baka ta, ai ba kai zaka gan shi ba.
A'a. In na kiran ka sai ka kira dan nita tana gurin caji.
Okay.
Garejin Mato, garejin Mato.
0 091
Garejin Mato. Garejin Mato. Garejin
20 25 26 0074.
74.
Eh, haka take lamba. Da ka kolo za ka sami. Yawa, na gode.
To baji.
Ah.
Yawa.
Ba a canja ma ko a jangwalon wata matsalar.
Kai, anya kuwa ba a samu matsala ba, amma zan yi aiki da kwakwalwata.
Garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato. Garejin Mato akwai badaka a kwanci a kasa
Oga! Oga!
sai garejin Mato.
Ya aka yi ne?
Cakwakiya ka
Oga, kaga wannan ina cikin kunce motar sai na ga ya fito.
To kai wa ya sa ka kwance nan gurin? Ya kawai da ka sa ka daddaure mata, an gama gyara an gama komai, ka je ka salluko abu. To ya waye zai mayar da shi kenan?
Ni kaina ban san da ya aka yi na cire shi ba.
Kawai mata yanzu mun yi da ita lokacin time din dawowar ta yayi, kawai kuma yanzu mun zo mu tarar da wannan. To ya kake so a yi maka yanzu?
To oga, yanzu wannan ina za a mai da shi?
Ka fi kowa sanin da mayar da shi. Durƙusa. Durƙusa.
Oga, ta ina zan mai da shi?
Durƙusa za ka yi.
Ai da zuba a durƙusa na ciro shi ba.
A ya ka ciro shi?
Kawai ganin sa ne a hannuna.
Amma da yake assalamu.
Sannan ku da aiki.
Yawwa, sannu ka dai.
Yawwa, an gama gyaran kuwa?
Sanda zuwa hajiya.
Yawwa, sannan ku.
Ke sannu.
An gama gyaran?
Eh, ina zuwa.
Ana ta aiki hajiya, aikin dai. To.
Kwa?
Eh, saura kaɗan a gama gyaran naki, wani ɗan ɗaure-ɗaure ne ba a gama ba. Dole yanzu sai dai ki mana afuwa.
To.
Ki ba mu lambar waya. Saura kaɗan a gama, amma akwai ɗan abin da sai an mata, dole sai kin ba mu zuwa nan da dare zuwa ko gobe. In Allah ya ki ba da lambar wayar ki, in ya so sai a bugo maki a kawo miki ta har gida.
Yanzu wannan aikin sai ta kai gobe?
Eh, to ai kin san abubuwan ma fa da babu ma fa ki ce fa ai da an yi. Ai kin san
Ba nan garin nake ba fa.
Ai motar nan take hajiya, an baki wasa ba sabuwa za ta koma. Kar.
Ai na so a ci an gama wannan gyaran da wuri. Tun safiya kawo mota nan wurin a ci an kasa gama gyaran nan.
da kake damu, kake damu, kake damu, kake damu, kake damu, za a gama.
Hajiya, za ki rubuta min lambar wayar ki ko?
Eh, ki ba
Kai ka matsa baka number waya, ni matan aure sai in ba oganka number waya na saboda ni ina da aure ai.
To.
insha Allah.
Ni zan biyo ki da ita har gida hajiya.
In Allah yadda kake damu har gida zai kawo miki, baki da wata matsala. Yanzu sai ki rubuta lambar kawai ki bashi normal ne.
Yau.
To a ciki dan Allah an gama sai a kira ni.
To ba matsala.
Sai kai muke ta har gida ma.
Zamba cikin aminci inda rabi ya yi hanawa sai garejin Mato ka zo Garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato.
To kai dan gyara, gyara da Allah.
Ok, to yanzu dai kin ga motan dai ko? Ya kike gani? Anya ku ni tunanin da nake yi ba a cuce ni ba a cinikin nan?
To wannan motar dai haka nan dai ta ishe ki ki lallaba. Amma gaskiya dan cuta wannan motar an sa miki kuɗi da yawa.
Ni ma ina tunanin haka, shi yasa na ce bari in kawo miki ita ki duba ta sosai ki gani, tunda kin san dai tsakanina da ke da akwai amana.
A akwai amana. Mota ta yi dan yi, sai dai kawai an caga miki gaskiya kuɗinta yayi yawa, yayi was.
Kai.
Wallahi ta yi dan yi, komi normal gashi nan na duba ta na caje ta ko ina. Ta yi.
Mutanenmu ba amana. A haka dai lafiyan ta kalau, amma daman cinikin ne nake tunanin gaskiya.
Wallahi. Ta yi dan yi, kawai dai an sa kuɗi da yawa.
Ok.
Injiniya, injiniya.
A'a, ranka ya daɗe.
Injiniya kenan.
Eh, sannu ranka ya daɗe, ina gajiya.
Na gajiya. A'a, Mandiya. Ikon Allah.
Barka da aiki.
Mandiya.
Ki ce kun san juna da ke da shi.
Gashi nan kwa kin gani?
Wai lafiya na ganki a nan, ko ke ma kanikancin kike yi ne?
A'a, a'a. Ni me ya haɗi na da kanikanci?
To ai
Kawai dai na kawo mota na ne, kaga motan da na siya, na ce bari in kawo mata ta gani.
gani na yi mata ma na kanikanci a gareji, ko?
Shi kenan faɗuwa ta zo daidai da zama, tuwo na mai na kawai za a yi.
A injiniya, idan kun gama da ita da Allah ko za mu ɗan sa labule. Ya yi kyau.
Kina ji ƙawata?
Eh.
Ki je gida kawai zan kira ki a waya.
To shikenan, ba matsala.
Ehe, ana sanya alkhairi yawa.
Amin, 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 amin.
To shi kenan ranka ya daɗe.
Injiniya,
Eh, ranka ya daɗe.
wai baya ga wannan sana'ar da kuke na kanikanci akwai abin da kuke sayarwa a nan?
Yo ina fa ranka ya daɗe.
Ya kamata dai ki makanki karatun ta natsu kafin ki shiga hannuna da kyau. Na fi son ki lura da irin tambayoyin da nake miki da irin maslahar da nake zuwa miki da ita, domin kada na canja miki fuska ki ce na yi ba daidai ba.
Eh, haka ne, eh gaskiya, eh gaskiya ne, eh.
Akwai abin da kuke yi a nan baya ga kanikanci? Don na lura da abubuwan da ke tafiya.
Eh, ranka ya daɗe, yanzu dai gaskiya babu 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 gaskiya, eh. Babu.
Kin tabbata?
Eh, babu gaskiya.
Kada kuma a samu yanayin da zan zo in gano wasu 'yan abubuwa fa ki zo kina da na sani.
To ranka ya daɗe, idan akwai ai zan gaya maka ai.
Okay.
Eh, zan gaya maka in akwai, ba komai.
Alamin, ka gamsu ko?
Na gamsu ranka daɗe.
Eh.
Ka kuma zama shaida.
Na zama shaida ranka daɗe.
Thank you, engineer, kina iya tafiya.
Yauwa ranka ya daɗe. To a huta lafiya, na gode. Yauwa.
Wallahi Allah jira nake ma ya zo.
Ya zo kawai ya ba mu eh
Dai
Garejin Mato, garejin mato, garejin mato, garejin mato. Garejin mato akwai badakala, a kwanci a kasa haɗawa sai garejin mato.
Ina wannan ɗan kan ƙasusuwan da muke ta jobin da su ake ta fururruka ma. Ya aka babana ka yi da wuri ka fita. Ni gani ma ina ta tabula ma wallahi ina so in duka ga in garin wankan, ka gane? Jiya Joga na ya duko min da wata kafafuwa biyu ma ta mari mai, amma yanzu zan je inda ake ciki duya ne.
Ya aka yi ne?
Salamu alaikum John Kekis gaske.
Eh, ya ne?
Kai arne, mugun boss ka ci gogi.
Ya aka yi?
Kaya ga gogi a leda.
Ka san me yake faruwa ne?
Kai sai ka faɗa baba.
Da matsala ne.
Kai kadda gajoji sun gajantar da kai.
Saboda 'yan nawa ai gajoji a ganjace suke wallahi, saboda akwai wani ɗawa.
Halu hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Akwai wani ɗawa.
Eh,
Billahi azimu.
ko ɗan kankashin na miyoyin nan ne na loko ne.
Nan ai ba za ka ji in gaya maka ƙashin ma na raƙumi. Yanzu ya aka yi ne?
Ba ƙiri babana. To kuma gashi sabgogi kwana biyu.
Eh to ana
Jankana naka sai warwaro 11 ta yake jiya har bararruka muka ringai da shi muna ta chat har almost for 12 o'clock lokacin har na duka yan kasa sai can na zo da number 6 ɗina a jikina kawai na ji dayyar like kaman yanzu.
eh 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 yanzu
To don haka kawai jogga taya miliyan 2 kawai nake so yanzu in kuzurta wancan kuzurin gare.
na ganka na ga labunka. Ai na ga labun ne har guda biyu.
A babana wannan ɗanka ne, in ka ji ana na cikin belu to wannan ɗanka ne, kar ka ɗauki wannan komai.
Eh, ɗanka ne.
Wannan tekun.
Ina kai ka.
Kai, ina zuwa. Wadin me kenan a ciki?
Kai, bari in amsa yaron nan, bari in ji shi ko ya duko da sala.
Ka dakata.
Wai na watsi da shi.
Eh, dar fita a shi. Kawai tsaya mu gama wannan maganar, amma ba anan zan karɓe su.
Eh to.
Kai mun suri fa.
Ko ke in duka ma da suri faka faka in ga tabula ma kenan.
In ka dinkara
Na fita, na fita ba cikin mutunci.
Eh.
Hannunka mai kafa.
Amma duk inda yayi zana take
duk duniya mai jawwal. To zan yaso ta Suleimanin ka baba. Wai in duka da su kawai in jinge. A wuta dai janke.
Saboda kaga nan gurin ai Nan bulama ne.
na fita. Eh mana da ba gani ba da lugga ta kuku ba wani abu.
Normal.
Garejin Mato, garejin Mato, garejin Mato.
Kai balbali.
Oga.
Zo come.
Garejin Mato.
Ko na gaya maka.
Allah ya taimake
Allah mu gona.
Sai ka ce za a ɗaura auren.
Cuwa-cuwa babu iyaka. Garejin Mato, damfara babu iyaka. Garejin Mato, ha'inci babu iyaka. Garejin Mato, garejin Mato.
A yawa. Ranka ya daɗe, sauka lafiya.
Garejin Mato.
Ku je. A sauka lafiya. Jamila, matsaro. Yawwa.
Ƙara lafiya.
Yawwa. Jamila ga wannan. Kai, ku raba.
Na wani kaɗai ko dai dukanmu?
Baki ji na ce ku raba da ke da su ba?
500.
500 ɗin ba ta yi ba?
500 mu uku.
Hajjaji mutanen Makka. Wai wannan 500 ɗin mu uku ne. Kika ba mu 500 hakan ogan ya bar a ba mu ko.
To kana nufin ɓarauniya ce ni rage sauran nayi?
Ta ya za mu mayar? Ai gara mu rage zafi da shi a haka.
Ni ma shi na gani.
To mu je.
Arzikin da ba na ubanka ba aka baka allura?
Gaskiya da godiya.
Yawwa to a sauka lafiya.
Garejin Mato, garejin Mato.
To nufin su in ba su yadda aka bani 'yar iska ce ni ai nawa ya fi yawa wallahi.
Mato. Garejin Mato akwai badakala.